Ba kuma wanda ya bin ba a tambaye shi ba, dan bai da kiman ma da za a tambaye shi. Sannan sai addini. Wannan ana maka ishara ne zuwa ga inna dina inda Allahil islam. Daga ka zo da addinai na banza, na shirme, ka wahala. Wallahi duk irin ibadar da kai ta bid'a, duk irin wahalar da kai a wani abin da ba musulunci ba, aikin banza kake. Irin su ne Allah zai ce wa amilatun nasiba, sun yi aiki na wahala kuma ga cikin wahala, ya zama aikin banza. Da haka kai tanadin biyayya ga tauhidi don ba da waccan amsar. An sanar da kai tun a duniya, ba a ɓoye ma ba, ba a ha'ince ka ba, ba a yaudare ka ba, ba a zalunce ka ba. Ka yi biyayya ga sunnar Manzon Allah don amsa waccan tambaya. Ba a ha'ince ka ba, aka barka cikin duhu, an sanar da kai. Sannan idan ka tsaya gobe kiyama, babu wani ɗaya daga cikinmu da za a waye gari dole sai ya tsaya a gaban Allah. Kiyama ba wani abu bace, a'a, invitation ce wanda kowa da shi za a yi. Babu wani baka samu dama ba. Shi yasa wani mutum da ya zo wurin Malam Abubakar Gumi, Allah shi gafarta masa, ya ce tambaya gare shi, aka ce mai tambaye ka, shi so yake gaskiya a gano mishi kiyaman nan sauran shekara nawa, sauran kwana nawa. Bai yiwa ana ta karance karancen nan har yanzu ba a gano ba kiyaman nan me ya rage. Malam Abubakar Gumi ya ce ka kwantar da hankalinka, duk abin da kake ka je ka yi, da kai za a yi, sai an jira ka. Me na buƙatar he ka san ranar da kai za a yi, ko ba da shi za a yi ba? Shi ya sanya Ubangiji ya tabbatar mana fa ba wani ɗaya daga cikinmu face sai ya zo a ranar kiyama, ko ya so ko bai so ba, ko ya yi imani ko bai yi ba imani. Kuma in za ka zan kai ɗaya za ka zo, in ka ga wani a bayanka, mala'ikan da zai koro ka ne ko wanda yake riƙe da dosiyan ayyukanka ne. A'a, ba wasu magoya bayanka ba ne, ba wasu hadawanka ba ne, ba wasu 'yan shan miya ba ne. Ran nan babu shan miya, kai ma baka ita bare mai shan tisha. Za a zo a tsaya da kai gaban Allah. Manzo Allah ke cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh. Babu wani daga cikin ku kuma kowaye shi sai Ubangiji yayi magana da shi. Laysa bainahu wa bainahu turjuman. Ba za a samu wani mai maka fasara abin da Allah yake faɗa ba. Kai za a ma tambaya, kai za ka gane, kai za ka ji. Idan ka duba a gabanka ba a dama ka baka ganin komi sai abin da ka yi. In ka duba hagun ɗinka ba komi sai abin da ka yi. A gabanka ba komai sai jahannama. Sai ce fattakun nara wala bi shiqqi tamri. Wannan ba wani mutum da za a cewa shi ba za a yi haka da shi ba. Sai dai kawai akwai bambanci da sauƙi tsakankanin gani da Allah zai yi da muminai da gani da Allah zai yi da wanda ba muminai ba. Shi mai imani za a mai tambaya, za a yi gane liƙa'i da shi da Ubangiji, ya haɗu da Ubangiji a tambaye shi, amma cikin sirri, cikin rufin asiri. Allah ya bujuro mishi da ƙananan ayyukan shi na kurakurai, ya ce wannan kaza kai kai kaza kayi kaza kayi kaza kayi kaza, ko kana da ja ba naka ba ne? Ya ce Allah dinna wani. Shi da kanshi ƙananan ne aka faɗa, ba a faɗi manya-manyan ba. Zai sare hankalin shi ya tashi, ya riga ganin ya hallaka. Sai Allah ce to da kai sa a duniya na fallasa ka, duniya ta sani. Sai ce ya a'a ya Allah, ka rufa mun asiri. Sai ce to a nan ma na rufa maka asiri, na yahe maka, tafi aljanna. Kuma madadin kowane saban Allah ƙwaya ɗaya a maida shi lada, ka samu ƙarin daraja gidan aljanna. Ka san ɗan adam. Sai ce ta ya Ubangiji, ai waɗannan lahihika ba iya su kenan ba ne, ai akwai wasu ma wanda ne yi su ba a kasu ba. Sai Allah ce to a kasu a biya ka. Laihin ne Allah ya yahe mishi, ya canza musu ka zama lada. Amma kar ka ɗauka Gama da katar ne irin na Bahaushe da yake ce aljanna ta mai rabo ce, ya ta yana tabka iskanci, an ce ya ce ai inda rabo an samu, babu rabo wallahi. Kar ka ɗauka wani ne ya ma promotion ya ma Allah magana, ba haka ba ne. Kai ne a nan duniya aikinka ne, gwargwadon imaninka ne ya baka wannan matsayin. Shi yasa a ƙarshen Suratul Kahfi Allah ya mana wannan bayanin. Yana cewa faman kana yarju liqa rabbih ko falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbih. Sai ce duk wanda yake fata, yake kwaɗayin ko yake jin tsoron, domin yarju yakan iya ɗaukan kana tsoron abu ko kana kwaɗayin shi. Wanda yake tsoron haɗuwar shi da Ubangiji ta yi muni, ko yana kwaɗayin haɗuwar ta mushi kyau, faliya amal amalan salihan, to tun duniya ya aiki aiki na ƙwarai. Kaga shi haka ba zama zaka aikin kana aikin banza ba, kana mummunan aiki kuma ka ce a'a kana son haɗuwarka da Allah ta yi. Falyamal amalan salihan. Malamai suka ce amalun salih shine aikin da yake sunnar Manzan Allah ne, Annabi Muhammad ne ya koya mashi. Dan babu wani mutum da yake da amalin salihun sama da Annabi Muhammad. To wa kai Annabi salaha? Wa kai Annabi imani? Wa kai Annabi ilimi? Wa kai Annabi aikin kirki? Wa kai Annabi tsoron Allah? Shi yasa Allah ya ce mu koyi da shi. Dan duk abin da ake nema na alkhairi ya cika wannan ka'idai. Da haka koyi da shi izini ne daga Allah, saboda Allah ya san ba wanda zai yi koyi da Annabi Muhammad kuma ya tabi. To aikin da manzon Allah ya karantar shine amalin salih. Malamai suka ce wannan ana maka ishara ne da riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sharadi ne daga cikin dalilan da zai sa Allah ya karɓa aikinka. Amma duk yadda ka wahala kai aiki, ya zamanto ba Annabi ya koyar da aikin ba, to wannan aikin da ka yi wahala kana yin shi da sunan ibada, amma Annabi bai san shi ba, bai karantar da shi ba, billahi ladhi duk kyakkyawan niyyarka Allah ba zai karɓe shi ba gobe kiyama. Tun duniya ka ji aikin banza kai, wa ya koya maka shi, wa ya baka umarni ka yi shi, aikin banza kai. Da haka tun duniya Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Wanda da yake kwaɗayin haɗuwar shi da Allah ta mishi kyau, wannan liƙa'i ɗin a mashi wancan hisabin mai sauƙi, to ya aikata aiki na koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wala shirk bi ibadati rabbihi ahada, kuma kare zama mushriki, ya tabbatar da ya kadaita Allah da bauta. Kaga waɗannan ababen guda biyu, idan ba su ba suka samu, wallahi ba ka da wani asasi ma da aka ba wani foundation da za a da karɓa aikinka, dan baka gina baka aikin banza ka ba, kana gini ne bisa ruwa. Yanzu ka ɗauko birgin laka, ka tona rami, ka tar da ruwa, sai ka sa birgin laka, yaushe ne ginin ka zai zauna? Eh, ba zai zauna ba ko? To haka ne idan mutum yana aiki da riya a ciki ba dan Allah ba, ko da aikin na sunna ne, Annabi ne ya koyar da aikin, aiki ne wanda ake yi a shiga aljanna, amma sai kai ka yi shi don burge mutanenka, don samun girma da neman yaban al'umma, kai ba kai don Allah ya ce a yi ba a yi a samu aljanna. Wallahi Allah zai baka iya abin da kai dan shi, kuma ba dole ba ne duka abin da kake so ka samu. Kila kana son duk duniya ta bi ka, sai ka samu ɗan yanki ɗaya ne ya bi ka. Kila kana son ka samu ɗaukaka, sai zaman to wadda kake buƙata baka same ta ba. Abin da Allah ya nihin ka samu shi za ka samu, gashi kuma kai asara aikinka.
Kenan duk kyawun aiki na musulunci, irin salloli, karatun Alƙur'ani, zikiri, salatin Annabi, ibadodin da yake karɓaɓɓu ne, sadaka, zumunci, wallahi ba sa karɓuwa sai da ikhlasi. Idan za ka yi aiki, ka tsarkake niyyarka, ka nemi yarda Allah da abin, ba neman yardan mutane ba. Wannan shine dalilin da zai sa aikin naka ya karɓu. To kuma duk ikhlasinka sai zamanto ba Annabi ya karantar ba, yaya yayan zamani ne ya zo ma da shi, amma tsakaninka da Allah ka tsaya ka yi shi, aikin banza ne, ba zai karɓu ba, dan bai cika sharaɗi ba. Shi yasa Allah ke cewa falya amal amalan salihan wala shirk bi ibadati rabbih ahada. Shi yasa Allah ya ambaci masu yin ayyuka dan duniya ko suka sa duniya a gaba, sai ya nuna maka cewa ba su da kwaɗayi ko fata na haɗuwarsu da Allah ta kyau. Sai Ubangiji yake nuna mana innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya wa ma'annu biha, sai ce wal ladina hum ana ayatina gafilun ulaika ma'awahumun nar jaza'an bima kanu yaksibun, bima kanu yaksibun. Lalle haƙiƙa waɗannan da suke layar juna liqa'ana, su ba su da fata kyakkyawa, ba su da guri kyakkyawa na haɗuwarsu da Allah ta yi kyau, bal ma ba su ma yi imani da abin ba. Suna ganin cuwa-cuwa za ta tserar da su, wane zai yi murɗi ya yi cuku-cuku su tsira. Yadda suka saba a nan duniya, ana cin, ana rashawa da cin hanci, corruption, sun ɗauka a lahira ma za a yi corruption. Yadda suka saba a nan duniya, saboda iya ha'incinsu da makircinsu, za a ba su haƙƙin da ba nasu ba, a hana mai haƙƙin, sun ɗauka a lahira ma haka za a yi. Bai ma da shirin, don bai ma yarda cewa wancan abin zai faru haka ba, shi yana ganin zai samu wata malaba da zai laɓe. Ƙila wani ya mishi ƙaryar malabai, kuma yana ganin wannan mutumin a iya haukan shi ya isa. Bayan kuma da ya karanta Alƙur'ani da ya san bai isa ba. Ba Allah ce ba kullu nafsin bima kasabat rahina, duk wata rai jingina ce ga abin da ta aikata. Me jingina? Ina son ₦1000 ko jika guda ko jika biyu, baka san ni ba ko kuma ka san ni amma baka amince mini ba, sai in ka maka wannan hulatawa, in ce maka ga hulata ba ni ₦1000, sai ka ajiye hulai. In na ka ₦1000 na baka, sai ka bani hulata. Ba shi ba ne jingina? To kowace rai a gobe kiyama aikin da ta yi na addini shine fansatta. Ta zo ba aiki, to tana nan, aikin ka ne zai fanshe ka. Shi sa ƙarshen wani hadisi manzon Allah ke cewa wanda duka aikin shi ya jinkirtar da shi, dangantakar shi ba za ta gusa shi gaba ba. Ka sami yin baya-baya dangane da aikin alheri ko? Ma'ana ayyukanka na alheri ba su da yawa, ba su baka ba mukami, baka da aikin da za a kalla na alkhairi a baka matsayi. Zaman kaɗan wane zai maka amfani? A addinin musulunci, a ƙa'ida irin ta Ubangiji, zaman kaɗan wane ba zai maka amfani ba. Sai a ƙa'ida ta mayaudara, ta shaidanu shakiyai, su suke yaɗa irin wannan, su ce kana tare da mu ko wannan kana sallah ko baka sallah, in kana tare da mu zaka shiga aljanna. In dai kana tare da su baka saba musu ba, su ma sun yarda in baka saba musu ba. Kenan su ma in ka saba musu me ba za su yi da kai ba ko? Su ma sun hana a saba musu, amma kuma sun ba da ƙofa a saba ma Allah rabbul alamina.
To irin wannan nasabai ba za ta amfane ka ba. In ka a ruɗe ka da nasaba, ka a ruɗe ka da jingina ga wani, ka a ruɗe ka da wani ya cece ka, ai akwai masu daraja, sa ja ka, sa kai ka gaban Allah, sa ma Allah zai ƙyale ka saboda suna da iko a lahirai. Kamar yadda ake cewa wani in dai baka san shi to kar ka yarda ka mutu. In kuma ka yarda ka mutu to ana tashin kiyama kar ka yarda ka tashi. In kuma ka yarda ka tashi aka zo hilin kiyama to ka hallaka. Saboda lahirar tashi ci, shi zai tasarrafi, shi kuma yana cewa liyal mulku wa tasarif. Ni nike da mulki kuma ni nike gudanar da komi a can lahirai. Za ku ganni ni ake nema ba ni nike nema ba. Dan Allah ba yaudara ba ce wannan? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin a gasganta shi, wanda duk mai hankali zai gasganta shi, yana ce ma yarsa da ya haifa ya Fatima, ba kai da kake da awai kai jika ba ne, wa ya san ka a jikan ko jikan ne? To da ɗa da jika wanne ya kusa da mahaifi? Yace ya Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kaga ya ga Annabi Muhammad ba kokonto ba shakka. Yace salini ma shi min mali, duk abin da kike buƙata na dukiya wanda na mallaka tambaye ni al'um baki. Amma wajen samun gafara Allah da aljanna, ya ayyukan da Allah ya aiko ni da shi ya ce ni in yi kukuyi. Idan biki ba, ba zan iya ba hana Allah ya miki azaba, ba zan wadatar da ke ba, shine ba zan iya hana Allah ya azabtar da ke ba. Shi Annabi Muhammad bai iya hanawa idan baka yi ba aiki. Sai wani mutum a Afirka, a Afirka, a Afirka ta yamma, a zamanin a ƙarnin wannan na 21, ƙarnin da demokuraɗiyya take kaɗawa, ƙarnin 'yan luwaɗi, ƙarnin 'yan maɗugo, ƙarnin 'yan sace-sace, ƙarnin 'yan kidnappers, ƙarnin ɓarayi, ƙarnin da lahika suka yi yawa, ƙarnin saɓa ma iyaye, ƙarnin cin amanan mata, ƙarnin cin amanan maza, ƙarnin cin amana iri daban-daban. Sai a wannan ƙarnin ne wani ne shi zai ce maka idan kana tare da shi ko ka yi sallah ko kar ka yi sallah sai ya kai ka aljanna. Kai sakaran wani ƙasa ne kai za ka yi wani labarin? Tsakaninka da Allah, wani irin bagidaje ne kai za ka ce baka fahimci ba duk waɗannan labaran da ake? Amma kana ji ana cewa Annabi Ibrahim ya rasa mahaihin shi, duk da ma suna maka dabara su ce ai ba mahaihin shi ba ne, kanan mahaihin shi ne. Okay, mu ɗauke shi kanan mahaihin, yana kusa da shi ko bai kusa da shi? Da Allah, kanan mahaihinka na kusa da kai ne? Idan a ce kai kai kowa arziki a Nijar, kanan mahaihinka ya kowa shan wuya, za a zage ka ko ba za a zage ka ba? Me yasa za a zage ka? Cewa za a ga mahaihin shi ne cikin wahala. Ba a ma cewa kanan shi, cewa za a mahaihin shi. Ashe kamala da cancanta shine kanan mahaihinka in kana da gata yayi gata, in kana da daraja yayi daraja, in kana da kuɗi ya ci arziki. Haka ne? To idan da mu ɗauka Azara kanan mahaifin Annabi Ibrahim ne, kuma suna tare da Annabi Ibrahim, a ɗabi'a irin ta annabawa a ce suna da iko tasarifin sa wanda suka ga dama aljanna, kana nihin zai ƙyale kanan mahaihin shi? Tsakaninku da Allah ya dace da mutuncin annaba? Kai idan kai ne kake da wannan ikon, kana ɗaukan ma'aikata a Nijar, kai ne shugaban ɗaukan ma'aikata a Nijar, sai kanan babanka ya zo ka ki ɗaukan shi, ka kyauta ko baka kyauta ba? To bari shiga aljanna. Wannan ya nuna maka ko da haka nan ne ko? To mu je Annabi Nuhu, an ce ɗan shi, ko shi ba ɗan shi ba ne? Shi Annabi Nuhu bai da daraja, ba wali ba ne? Ai Annabi Nuhu ya yi wali. Me ya sanya? Dan shi annabin Allah ne, Rasulullah, bal ma shine farkon manzon da Allah ya aiko a duniya. Shi yasa daga cikin ulul azmi minar rusuli.
Ga ɗan shi bai yi imani ba, har yana kiran ɗan lokacin da azaba ta zo, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'sumuni min alma. Qala la asma al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Wa qila ya ardu bil ima'aki wa ya sama'u aqla'i wa ghibal ma'u wa qudiya al-amru wastawa al judi. Wa qila bu'dan liqaumiz zalimin. Wa nada Nuhu ibnahu wa nada Nuhu rabbahu ko qala rabbi inna bani min ahli wa anta wa'adaka al-haqq wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Ya kira ubangijin shi ya ce alƙawalinka na gaskiya ne, ɗana yana daga cikin iyalina da kamar alƙawalin za mu tsira, ban gan shi ba. Ƙala ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik, bai cikin iyalanka da nake nihi, ma'ana mabiyanka nake nihi. Ana a gane aluwa na mabiyan shi. Idan aka ce ali fir'auna, ana nihin fir'auna da magoya ban shi ko? Idan aka ce ali Lut, Lut da magoya ban shi ko? Idan aka ce ali Muhammadu, idan ana nihin ‘yan gida to ana nihin ‘ya'yan shi da matan shi. Idan ana nihin duk waɗanda suka al'umma shi kuma to wanda suka karɓa mushi. Haka ne? To shi kenan, ya ce bai cikinsu. Kuma ka ƙara tambaya ta abin da baka da ilimi. Ina ma wa'azi ma ka daina irin hakar kasan cikin jahilai. Har ma ya ta'awi zai ce ya Allah, ina roƙonka ka ina neman ka tsare ni daga in kar in ƙara tambaye ka abin da ban da ilimi. Ina yin ta'awizi, ina neman tsarin ka ka tsare ni. Annabi Nuhu da waye ne mu tsari? Da Allah. Sanda kai kake neman tsari da wani, ga annabin Allah annabi Nuhu da Allah ne mu tsari. Yaron nan dan annabi Nuhu ne ya hallaka. To idan ‘ya'yan masu daraja ma idan ba su yi ba aikin da annaba suka zo da su suna hallaka, ina ga kai da ka zo ƙarshen zamani a yanki mafi nisa, a zamanin da annabta ta yi nisa, zaman kai dan kai ne gidajen ƙasa ne, amma bai maka alƙawalin ka ba annabi ba, kuma magana samun aljanna. Ƙur'anin manzon Allah zo da shi, addinin manzon Allah zo da shi, anan aka ji maganar walitaka, anan aka ji maganar kafirci, anan aka ji maganar nifaq, anan aka ji maganar muminanci, anan aka manzon Allah ya ce a bi shi komi zai yi. Ba ma manzon Allah ba, har yana so tura Allah ya ce shi yake da tasarifi komi da komi, mutlaqin tasarifi yana hannun shi. Kana khalifatu, duk inda Allah shine Allah, to wannan kutubi ya zama khalifa ne ga Allah, shi yake zartar da komi a wurin. Da Allah ba aka taba ba irin wannan mukamu. To wallahi mu ba a hankali, mu sani wannan zance bai yiwa. Shi ya sanya idan an tsaya gaban Allah sai manzo Allah ke cewa to wannan ganin in an yi shi, wannan da muke magana akan shi, innal ladina la yarju liqa'ana wardu bil hayatid dunya, wanda ba sa da kwadayi, ba sa fatan wannan ganin a yi shi kyakkyawa. Waradu bil hayatid dunya, su sun nutsu da duniya ne. Idan ga sun yi farin ciki duniya ta samu, idan ga sun bata rai duniya ce ta kuci. Za su iya kisa dan duniya, za su iya biyayya dan duniya, za su iya tawaye dan duniya. Ba haka mutane suke? Ka ga mutum Allah ya canza mushi ɗabi'a ya koma dabba a ɗabi'ance, wallahi kama ce kawai ta ɗan adam. Kamar yadda Allah yake canza masu saɓan Allah daga kamar ɗan adam ya maida su birrai, ya maida wasu aladu ko? To wannan abin ba wai ya tsaya iya su bane, har yanzu Allah kan canza ɗan adam ko bai canza siffarka ba, ya barka da ƙafa bi da idanu bi da hanci da leɓe, kana magana cikin taguwa da wando da hula da komai. In an ganka an ga mutum. To amma wallahi tallahi saboda saban Allah, saboda kin sunnar annabi, sai wani Allah ya bar shi ya canza shi ɗabi'un shi su koma na zaki, wani kuma ya canza shi ɗabi'un shi su koma na ɗan akuya, wani ɗabi'a shi ta koma ta kare. Kamar wa ka ga mutum yadda kare yake da sha'awa irin ta kariya, daga nan sai ta yi gudumariya saboda kariya, ba aika shi ta yi ya zo ba, ƙila ma bata buƙata shi, Ka san irin kariya in ta tara karnukan nan, ɗaya take so cikin su, sun yi su 100. Wanda duk bata so in ya zo ya rabo ta, ta cije shi. To kuma ga ka'idar kare, idan ta yi cizo kowa ya cije ka. Kaga in kare 100 ne, kana da cizo 100. Ke za ga kare in ya je wannan abin, in ya dawo yana jinya, bai da farin jini ne. Amma bai hana gobe tun da amur ne ya koma. To akwai wanda iya amur suka sa a gaba saboda zina, daga nan ko ina hista da Allah bai bambanci shi da dabba. Bai kunye ya zina a hili, bai kunye ya zina a gaban jama'a. Ita zai zancanta ne yake, hira shi ita ce, yawon shi ita ce, inda za ita yake nema, inda ya huto yake nema, in ya nemi kuɗi dan ita, in yayi wanka dan ita. Kaga gashi dan adam ne, saban Allah shi Allah ya maida shi dan akuya. Din da gashi barbaraki. Wani kuma saboda saban Allah shi sai Allah ya maida shi zaki ko kura. Shi kawai aikin shi kisan mutane ya samu kuɗi. Shi dan ya samu kuɗi zai iya kashe kowa. Kaga mutum ne amma ɗabi'a shi ta dabba ce. Dan ita yanzu kura in ta zo ta tarra garken awaki ba kama za ta ci ba, in ta yi ba ta koshi ba ta kamo ɗaya. In ta tarda akuya 100 sai ta kashe su duka. In ta kashe duka sannan ta fara ci, kila in ta ci biyar ya ishe ta, ta gaba. Ka gane? Saboda dabbanci irin nata ita duka take kashewa. Ba akwai mutumin da zai iya kashe ka saboda kuɗi. Shi fa rayuwa ce yake so ya yi, kan rayuwar shi ta shiga wahala, kai ya rasa abinci dan ya san yunwa tana kisa, kai ya rasa gidan shiga dan ya san zai sha wahala, kai yayi kaza, kai yayi kaza. To saboda wannan ne sai ya je ya kashe wani ya karɓi kuɗin, rayuwar ya hudda dan tashi, jin daɗin wani ya naƙasa dan nashi. Yalla me dabba shi bambanci da dabba? An canza shi. Shine waradu bil hayatud dunya wadi ma'annubiha, suka nutsu da ita. Wallahi akan duniya zai yi komai. Kuma ka kalli irin yadda mutane suke wajen neman duniya. Ba 'yan kasuwa suke saye da kalli 'yan siyasa. In kana so ka san masoya duniya, billahi ladhi in harkar siyasa tashi abin zai baka mamaki. Idan aka ce mutum ya karamcen miliyan 100 sai ya kawo, yana tunanin in Allah ya bada a yi abin da muka ce a jahannam, duk wani kwangila mu za a ba. A iya Allah ya bada, a baka kwangilai, ka yi kwangilai, ka yi da kwangilai, a biya ka kuɗin kwangilai, radda kuɗin suka zo ran nan kuma kwanan kai ƙari. Wani he ci kuɗin a arha, kuma baka san iya masu cin kuɗin ba, ka ɗauka he ɗanka, wallahi har da maƙiyanka. Dan wani zai zo kyakkyawan ustazi a wurin ɗan shekara 25, matarka ta ganshi ta riƙa cewa wallahi tana son ta shiga makaranta, ta riƙa sa hijabi saboda shi. Ta auri ustazu, ga su da iya ado, ga su daman da kyau, ga imani, duk haske ba su rabuwa da haske. Ta aure shi, kai ba ustazin ba ne, mugu ne a zalimi, ka tara kuɗin zalunci, ita kuma ta gada ba ruwanta da zaluncin ba, an mata tambaya ba. Gobe kiyama matar shi ce, ya kai ta makaranta, ta karanta addini, ta yi kaza, ta yi kaza, duk wancan abubuwa ta tuba. Ranar kiyama in an koro ka za ka wuta, sai ita kuma a rako su za su aljanna dan ka ƙara bakin ciki. In an haɗu kuma suna gane juna. Tunda ita yadda aljanna ce, ustazu dan aljanna ne, raka su ake. In suna buƙatar magana da kai sai a tsaya. Kai ne in ka ce za ka yi magana su gardi ba za su bari ba. Amma su dole masu daraja ne sai a tsaya. Ta ce alhaji ya aka yi haka? A gaisa, haji ya ce wallahi bayan ka alhaji kaga Allah ya taimake ni. Da mun rayu tare da kai baka mutun nan ba, na yi auren nan, na samu ayyukan nan na imani, wallahi da na hallaka. Wallahi Allah ya muni arziki mutuwarka. Arzikin imanin nan, kaga ustazin nan na aura, wallahi kaga ya kai ni makaranta, na karanta kaza, na karanta kaza, nake sa hijabi, na ci halaka, nai kaza, nai kaza. Alhaji na tausaya ma haka ta yi kai ka ya alhaji, to he an jima. Kuma da kuɗinka aka yi wannan neman aljanna. Akwai bakin cikin da kai wannan. Shine waɗi ma'annubi ha suka nutsu da duniya, suka maida ta wata tsiya. Walladina hum ana ayatina gafilun, sune zaka same su game da ayoyin wallahi sun rafkana. Duk ayoyin nan da ake wa'azi da su na kaɗai taka Ubangiji, wallahi ba sa ganewa. Idan wani zancen banza ya zo, shi su lura da shi.
Amma shi wannan da zai nuna girman Allah ba sa iya tsaya su fahimci shi, sun gafala game da ayoyin Allah wanda ake karanta ne ko kuma ayoyin Allah ne kauni da za ta ja hankalinka imani. Allah ce to irin waɗannan ula'ika ma'awahumun nar, wallahi makoma su wuta ce. Kama an tambayi Allah mele ya ce sakamakon aikin da suka ma kansu ne, su suka saya ma kansu wutar da kansu, ba kyauta ba ce. Wuta kayan saidawa ne, bai yiwa ba kai ta kyauta. Kamar yadda aljanna sai ka aiki, wuta ma sai ka aiki. Shi yayi ƙoƙari ya nemi wutai. Dan haka duk abin da Allah ya baka a wannan duniyar, kar ka ɗauka wai ka kai tudun mun tsira ba, ka kai tudun mun tsira ba, nemi dai ka kai tudun mun tsire. Wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinataha, ko wa ma inda wa zinataha wa zinatuha wa ma inda Allahi khairun wa abqa. Allah ce duk abin da aka baku, komin girman shi komin kananta shi, wallahi bai wuce ba mata'ul hayatid dunya. Dan jin daɗi ne na iya rayuwar duniya wanda yake gurɓata da wahala. Shi jin daɗin duniya bai kai ba 50 cikin 100. Wallahi in yayi yawa ya kai 25 cikin 100, don wahalar ta jin daɗin yawa. Domin idan ka ci abinci, a cikin abincin ɓangaren shi yana da amfani, ɓangaren shi da me cutarwa. Sai ka yi ta ba ƙodarka wahala, ka yi ta ba hanta ka wahala, ka ba tumbinka aiki. Yau da kullum in ya gaji a samu matsala, kuma a duniya ake haka. Sannan dole kuma in ka ci abincin ko kai waye sai ka je ka tsuguna a shadda. Wani abu da za ka gane ɗan adam don ya san ba kowa ba ne shi, a jikinka akwai abin da baka mallaka. Kaga dubaraka ba ƙarƙashin ikonka take ba, a ita bata biyayya. In ana zaman hada, in ta ce a tsaida, sanda ta ce a tsaida dole a tsaida, ba a mata musu. Idan kana shugaban ƙasa sai aka zo ana conseil minister, wallahi in ta ce a dakatar da, sai an gama nata a ci gaba, dole a dakatar. Ko karantarwa ake, ta ce a tashi sai a tashi. Ita zaman kanta take a jikinka fa. Kai mai barazana ban mai sa ka ban mai hana ka, kuna da yanci, to akwai abin da shi bai da yanci a wurinka. To wani shi ne jin daɗin duniya. Ka ci da yawa ya zama matsala, a ce alhaji ƙibarka ta yi yawa, a raka gudu. Sai a ce tun kana na kilo 1, a ce mai da kilo 2, mai da kilo 3, mai da kilo 4. Da kayan gudu, kai ba zikirin Allah kai ba, tun ƙarfe 5 dip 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 ka taho kana gudu, ina dalili? Menene wannan abin? A ce tuwo ne ya ci da yawa, sai ya yi wahala ya zubar. Ba duniya ba kenan? Ka sha zaƙi da yawa a samu matsala, sai ana neman abu mai ɗaci, ana ce a kawo mai sunan wannan maganin na typhoid, sifuro, mugun ɗacin tsiya gare shi, ya ɗan rage matsalar da aka sha ta zaƙi. Idan ka ci meƙo dewa a ce a an samu matsala. Idan meƙon ya ma kaɗan a ce an samu matsala. In siga ya ma kaɗan a samu matsala. In ya ma dewa a samu matsala. Ƙoshi ya ma yawa matsala. Yunwa ta ma yawa matsala. Yunwa tana kisa, ƙoshi yana kisa. Ba haka ba ne? Shine rayuwar duniya. Wazinataha, da ƙawace ƙawacenta, wanda duk kawar duniya da ka sani, duk abin da ke burge ka a duniya, idan aka shekara 30 ya zama ƙauyanci, ba a wayan shi. Da in ka koma shekara 100, gine-ginen da ake da su wanda suke burgewa a yau su ake kashewa. Ba na 100 ba, na 50. Ba haka ba ne? Gidan da aka yi bulo da bulo andir, wanda a wancan lokacin irinsa suna su ake so a gani a garin, yau su ne ake saye a kashi, saboda an wuce yayinsu. To wannan ma da muke yi, Wallahi inda za a baka dama ka shekara 50 nan gaba, in ka dawo an wuce yayinsu. Ba haka ba ne? Adon da ake a yanzu nan gaba ba irin shi ake ba. Da samari in ka ɗauka 1970, 1960, 1970, 1980, adon samari ka yi suma, ka sharce ta, ka nitsa hular ka, sumar ta taso ta kama ta rufe gefen hular nan. Ka samu wando fantalo a auna kusan inci 20, in ka sa takalmi kawa ciki sai ya rihe takalmin daga gaba, ya rihe daga baya. Yanzu kuma adon samari wani ɗan wando ne ake kaman an shafa mafanti sai an sa zai kaga kishiyar na da ne. Yanzu idan ka zo cikin samarin yanzu da wannan fantalo, ba kuma mahaukaci ne aka yi. In a da ka je da wannan tsokakken wandon, ba kuma mahaukaci ne aka yi. Kaga mahaukacin da shine mai hankalin yau, mahaukacin yau shine mai hankalin wata rana kuma. In ka tattara abin dubbar shi a hauka ne. Ita adon duniya yau in ya ba da sha'awa, gobe sai ya zama ku da kanku mutanen za ku kira shi a rashin hankali. Shi yasa Allah ya masarta ta da wasa da wargi. Duka wanda ka gani wallahi wasa da wargi ne ake. Menene wasa da wargi? Menene ke cewa ina masal hayatud duniya ko la'ibun wa lahawun. La'ibun ne wa lahawun. Me la'ibun wa lahawun? Yara ba suna wasa ba? Idan aka sami yara suka huto shan iska da safe, iska yana kadawa, sun ci sun koshi, ba su da abin yi. Idan akwai damshi da yashi, sai su rinka yin gine-gine. Ko kaji ana kuka a wurin ginin, wani ne ya kuskure ya taba wani ginin, ya yi lahi, aka yi hake hukunta shi. Ko ba gaba ne? A dake shi a ce ya mine ne ke faruwa, a ce gini tsoro gini ɗaki na ya buge mini. A raka haka ya zo a ce to kar ƙara bugewa. Amma in ka kwantar da hankalinka, in yunwa rana ta kama su, in za a tashi wannan ginin sai an yi rawa a kan shi, an daddage shi, kowa ya tiƙa da gudu wurin mahaifiyar shi a zuba mashi tuwo. To billahi ladi dukan kuma wannan wasan ne kuke. Yanzu za ga an zo mai kuɗi cikin babban riga yana hakan nan, yana tsaye, mai zuba kankare yana yi, mai ɗarma waya yana yi, mai kaza yana yi, ana kai alhaji wani ake ce wallahi muna so dai daga nan zuwa shekara muga an kare. Masu karo da Allah ai waya mai karan nan ya kawo, mai kaza ya kawo, wanda suka iya rihe kwano su zo. Kuma wata rana in ya wannan sai ka ji ana kashe wannan gida a ce a hudda kwanan. Me bambanci da yara wacce? La'ibin wala hawun ne, yadda yaran suka kashe nasu, su ma da suna son nasu, yadda kai za ka kashe. Je ka manyan birane da in Allah ya musu arziki, yanzu in nan Nijar ta samu arziki, ta samu sakewa daga Faransa, muka fara sai da Iranian da kanmu, isansu da kanmu. Muka raka tara daloli, na rantse da Allah duba za a ce to wannan wurin ana so a yi autoroute a Difa Kura, wato su tashi su gusa gidanka, an baka miliyan kaza, an baka gida mai kare kaza, an ma gina maka tashi, sai ga ana kashe wannan wuraren. Manya-manyan gine-ginen da ga an yi wasu bankuna za ga ana rushe su, ana cewa to wannan wurin ginin ai ana so a yi hawa 30 ne, shi kuma banda sun ba zai ɗauki hawa 30 ba, a ɗauko metir 10 da ƙasa a yi concrete. Kaji injiniyoyi suna cewa, wanda da injiniyoyi suka yi tsaye aka yi, injiniyoyi suna tsaye suna ce a bige nan, katafila ta yaɗe can, ku ta ku rusa can. Me bambanci da na yara? Allah ki ta duniya irin abin da take ɗan jin daɗi ne wazinata, amma wa ma inda Allah khairun wa abqa. Abin da Allah yayi tanadi na aljanna na lahira khairun, shi yayi alkhairi akan duniya, dan shi alkhairin ne dalla, wa abqa kuma shi dawwama yake, shi abin ya dawwama, kai mai cin abin ka dawwama. Wai ka san an je lahira za a sa ka girma ka kai dan shekara 33, ya a sa pause. Domin in kana yaro dan shekara 20 ai baka waye ba, ko a ce kai dan shekara 33 ka cika mai ƙarfi sosai, A ƙara ma ƙarfi sosai, a ƙara ma kwaɗayi sosai, a ƙara ma sha'awa sosai. Ga abin, ga kwaɗayi, ga abin biyan kwaɗayin, ga ƙarfin sha'awa, ga wurin biyan sha'awai. Kuma ba a zuwa masallaci, ba a zuwa kanti, ba sai kai command ba, riga ma ba sai ka ɗinka ba. Tuhahin, wato tuhahin 'yan aljanna, waɗannan inuwoyin na aljanna, itace aljanna take da inuwa, wa zillin mamdud, daga ganyen itacen suke faɗawa. Da ka sha'awar riga kawai, in ra'ayinka shakwara jan ba na wando na gizna, sai su faɗo a ɗinke a goge, ka ɗauka kasa. Kuma daga nan an tsaya, daga ɗan shekara 33 babu gobe. An ce ke gobe tun a nan a harkar duniya ce. Daman zuwan dare da rana da alhamishi ta zo, juma'a ta biyo bayan ta, shi yasa ka tsufa. Ya ce to ke juma'a an kare da ke, shiga harkar gabanki. Ba juma'a, ba asabar, ba lahadi, ba litinin, ba talata, bare ma ka tsufa. Kana nan a inda kake dindindin dindindin dindindin. Shi ma ɗan wuta yana inda yake dindindin dindindin, yana cikin baƙin ciki dindindin. Masu da kashi ba sun gaji ba, masu ƙona shi ba sun gaji ba, in bakan magana ake gashi ba sun gaji ba. Komi bai karewa a lahira. Wa ma inda Allahi khairun wa abqa. Allah ce afa man wa'adnahu wa'adan hasana fa huwa laqihi kama mata'nahu mata alhayati dunya. Yanzu wanda muka mishi alƙawali yayi kaza mu bashi kaza, kai imani mu kai ka aljanna, ka bi sunnar manzon Allah ka samu rayuwa kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira, yana zama kaman fa huwa laqihi, kuma sannan mai haɗuwa da abin ne tabbas. Dan shi Allah yana da ikon ya haɗa ka da abin, ba abin da zai shagaltar da shi, kuma ba abin da zai gagare shi. Shine qawiyyun azizun, ba abin da zai buwaye shi sai ya tabbatar da wannan abin ya baka shi. Kamar yadda in ka saba mishi, duk duniya ba mai hanawa ya kama ka. Fa huwa laqihi, za shi mutumin da aka mishi alƙawalin kyakkyawa aljanna zai haɗu da abin, zai haɗu da sakamakon. Kamar mata'anahu mata alhayatid duniya, yana yin daidai kaman wanda kawai muka bashi rayuwar duniya. Yau da lahiya, gobe ban lahiya. Wata rana ka wayi gari ka hana zanga-zanga, amma a jikinka ana zanga-zanga. Ka hana marsh, a jikinka ana marsh. Wai wani dattijo ne aka tambaye shi, me baba, menene ke matsala? Ya ce kai, to dattijo mai hikima ne ba, amma ba malami ne, amma da hikima. Ce kai yara, ku bar tambaya, nesa ce ta zo kusa. Aka ce kaman kaka nesa? Ya ce to kuna ga da wannan kafafuwan sanin da na yi su suke ɗauke da saman nan, sai suka ce sun daina. An yi roƙon a likita, likita ya ba da shawara, ya ba da haƙuri, ya yi, sun ƙi jin shawarar shi. Tun da na taso idan nan nawa aikin shi gani, ya ce wai ba zai gani ba. Kunnen nawa aikin shi ji, ya ce ba zai ji ba. Cikin nan nawa, bakin nan nawa, harshe aikin shi jin daɗi, he wai daina jin daɗin an sa suga ban zaki. To ya ce ko ina jikin cikin jikin na gardama ne ake, kowa ki aikin shi, an yi tawaye dai, an yi yajin aiki. Harshe ya yajin aiki, bai jin ɗanɗano. Ciki in aka sa mashi abinci ya yajin aiki, tumbi ba zai nika abin ba. Ita ma koda ta yajin aiki ba ta tacewa. Ya ce to abin da na fahimta, shi kuma asalin rai ba ɗan uwan ganga jiki ba ne. Daman dan ganga jiki tana zamna lahiya ban matsala, ya zo cin arziki, tunda ya ga gardama ta yi yawa, koma garin so zai. Ka gane abin da yake ni? Kuma haka aka yi, haka ɗin aka yi, ran ya huta. Ba haka ba ne? To wani shine rayuwar duniya ba. Mata'ul hayatu duniya shine rayuwar duniya. An baka ma kaka bare ba a baka ba. Kai yanzu ana maganar rigimar me akwai ma yana cikin matsala. Mai mulki da ake tsoron shi amma na da cikin wani tashin hankali. Mai babban gidan da yake da gida na alhurma yana da wata matsalar da yake so ƴar ƙarama ya gagare biya ta dan a nuna mishi duniya ce. To ina ga kai mai babu shi nashi a hili yake.
To rayuwar duniya daɗin ma wahala ce. Wa yawma summa yawmal qiyamati min al muhaddarin. Kuma ranar kiyama tunda bai bi Allah ba yana cikin al muhaddarin. Su waye al muhaddarin? Wanda ake halarto da su jahannama, wanda za a koro su a kai su wuta. Me ya kawo mishi wannan matsalai? Alƙawalin da aka mishi ya bi Allah bai cika ba, ya girmama duniya. Allah ya ce inna ha'ula'i tuhibbuna al'ajilata ko wa yuhibbuna al'ajilata wa yadhruna wara'ahum yawman saqila. Waɗannan kafiran da ake ta gargaɗin su ko mutanen nan fasikai da ake ta gargaɗin su, kiransu ne ake zuwa ga lahira, zuwa ga abin da zai sama musu ni'imar duniya lahira. Su kuma yuhibbuna al'ajilata, su kuma suna son duniya, ita kuma duniya ba ta san su. Ita duniya ka gane wata mace ce wanda kowa ba ta san shi, tsakankaninta da kowa yaudara. In ta ce kai ne ba da gaske ba take, wallahi wata ran za ta ɗauko wani ta ce shi ne. Yau nawa ta ce su ne? Kamar yadda kake ganin ta ɗauke ka a yau, ta ɗauki wasu sun ji daɗin da baka ji ba, sun yi zamanin da ba na zamanin kama ya yi nasu wahala, akwai matsaloli a naka zamanin, nasu babu da matsalolin, amma yau babu su, sunansu ma wasu sun ɓace, ba a tunawa da su. Kabarinsu in an ce ka nuna ba za ka nuna ba, sai dai in an bushi kiyama ka ga mutum ya taso baka san da shi a wurin ba. Kila kayi gida a wurin, ashe kan wani ne kayi gida. Wallahi inda kake ginin ka kan wani ne, baka san yana nan ba, ba ruwanka da shi. To mutane sun zo sun su waɗannan kafirai ana musu gargaɗi, ana kiransu, amma suna son duniya. Wa yadharuna wara'ahum yawman saqila, amma sun yi watsi a bayansu, ko in an ce a baya ana nihin gabansu inda suka tunkara. Kamar da ke cewa kana wara'ahum malikun, ana nihin amama a nan da shi gabansu. Sun yi watsi da wani wuni mai nauyi, wanda wunin ya hi iya rayuwar da kai a duniya, ba wai wunin ba kadai, wallahi zaman kabari ya hi iya rayuwar da kai a duniya. A ɗauka tun da ka zo duniya cikin ni'ima kake har ka shekara 100 ka mutu, to in ka shiga kabari kile kai 500 ka tashi kiyama. Wani abin da zai baka mamaki a harkar shiga kabari wa idan ka mutu, wannan karɓar da aka ma rayuwarka an karɓe ta har abada ba za ka dawo duniya ba. Kuma can da kai ba kiyama aka tafi ba, kana barzakhu ne. Ka san meye barzakhu? Jira ne kake wai duniya su gama harkokinsu su tarda ka kuyi gaba. Kamar daga nan ne za a tahiya ya mai, sai a ce da a huto a huto, sai ka je wannan gagamari gagamari ke koina gamari, ka tsaya, sai a ce to ku dakata, sai ka ce to ai ga wani, a ce a sai kowa ya zo. To ai aka ya ce ai wani yana nan ma bai ma shirya tahowar ba, sai nan da shekara 100 ba zai shirya, kuma ba ka yi ba gaba ba ka yi baya ba, ɗan iya guzurin da ka zo shi ne kuma. To haka kabari yake, in ka je da guzurin imani shine, in ka je da guzurin sharri shine, jira ne kake, wanda kake jiran kuma ba san su mutu, tahiyar su ba santa. Kai ma da can wani ya jira ka baka so aka kai ka, to haka za ka jira wani, kaga baka san ba ko shekara nawa za ka kana jira. Sannan sai kowa ya gama cin kasuwar duniya, da kai ko diba da Allah ka kalli diba, suna da niyyar barinta. Yaran nan da aka haifa ka diba yadda suke ta ƙoƙarin neman kuɗi su gina gidaje, kai kana lahira kana kabari kana jiran su. Shi yana ƙoƙarin bai ma samu kuɗin yin aure ba, yana cewa wallahi so nake in samu kuɗi in samu ta Beirut, kuma wannan unguwar nan sabuwa ta Dubai in sami kare ko ɗaya ma. Kai kana jina kana taho da Allah yana jiran kai ya ce a da saurara tukwa. Wallahi haka lahira take. Amma kai baka ma kanka kiyamul lailin wannan tahiyyar ba. Shi yasa manzo Allah ke cewa dan adam ba zai gushe ba a gaban Ubangiji har sai an tambaye shi dangane da abu huɗu. Can an maka tambaya game da abu nawa? Uku. Lokaci ya lokaci yayi.
Wancan an maka tambaya abu huɗu a hilin kiyama kenan. Rayuwarka, dunkulalliyar rayuwarka daga farkonta zuwa ƙarshenta, a ina ta ƙare? Sai a komo a keɓance wasu ɓangare na rayuwar taka, ƙuriciyarka, a ina kai samartaka, lokacin da kake da ƙarfin da in ka bi da gudu za ka kamo duk wanda ka bi, in an bi ka kuma ba za a iya kama ka ba. An yi wannan zaman ko ba a yi ba? Yanzu ba wai a bi ka da gudu ka tsere ba, tashi ka yi haka ka ga bai yi ba, ka yi haka ka ga bai yi ba, duk da haka akwai wanda sai an kama mishi, kuma an yi tsayen sai ana riƙe da shi. To wallahi wannan mutumin da shi yake zabura ya bi ya kamo, ya dira ya yi tsalle, an yi zaman haka. Wallahi yau da gobe ce. Kaga wallaili idza gasha wan nahari idza tajalla, ita kai shaka wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, suna zawwa suna wucewa, suna zawwa suna wucewa. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, an ci kasuwar Difa, an ci kasuwar ina, an ci kasuwar ina. Kana ga cin wannan kasuwar, ashe kasuwar kace ake ci. Wata ran ka ji baka iya tsayuwa. Sanda ka ji baka iya tsayuwa nan, sai kasuwa a canza mata gine-gine sababbi ta zamani, a yi fabe, ruwa bai kwanci a cikin ta karka. Kai, zamanin mu ba ai haka ba. Yanzu wannan Difa da aka ma kwartoci, wasu raye a Difa ko ina yashi ne. Ba ni kaina na zo Difa ba kwarta, in ka hudda wata zo ta wuce Gegime, he dan sharɗin da ya shiga gidan gwamna. Yanzu da Allah aka tado wanda shekarar shi 40 da mutuwa a Difa, aka tado shi aka ce wala bai gane ba, ce a ce ba zai ba Difa ce ya mai ci, sai an ce Difa ce. To haka duniya kana nisantar ta tana ƙara kyau, da haka ka yi watsi da ita ka nemi lahira. Amma wannan ba ana nihin ka daina nema ba, ka daina aure, ka daina ci da kyau, ka daina sha da kyau. A kuma wannan wani tunani ne na wasu batattu. So ake ka nema, ka nemi halak, ka tara halak, domin manzon Allah ya ce wannan ni'mal mali salih lirrajul salih, madalla da dukiya managarciya ga mutum managarci. Ashe ana son kai ka dukiya, kuma ka bar, manzo Allah ke ce ma wani, ka bar iyalanka cikin dukiya da wadata, ya ka bar su cikin talauci suna nema a wurin mutane. Ashe ana son dukiyar. Kuma Allah ya ce mana khudhu zinatakum inda kulli masjidin, duk sanda za ku yi sallah ku yi ado, ba a ki ba in kana da hali, duk sallar da za a yi ka sa mata sabuwar riga, ba matsala ba ce in kana da hali ka iya haka. Allah sa mu gane. Jama'a, abubuwan suna da yawa, sai dai mu fata tunda akwai malamai za su ci gaba da jayo hankalinmu zuwa ga girmama Allah da manzon shi, zuwa ga mu nemi yardar Allah, mu yi ayyuka na alkhairi, mu yi ibada, ya shine gudurin duniya. Kai kaɗai ne ka ci riba duniya wallahi, dan ka tsaya kana wani bige-bige, ka tara bainaye, ka tara kaza, ka tara kaza, ka tara mabiya, ka yi kaza, ka yi kaza, an sanya tuma wani titi sunanka, wallahi tallahi a lahira duk wannan bai da wani amfani. Abin da yake da amfani ribar duniya, ka zama wayayye a duniya, ka tsaya ka bautawa Allah da abin da Allah ya baka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya yan uwa musulmi.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa Malam Mukhtar Abubakar Damagaram da aljanna za a ci ko? Da mu da shi duka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa wannan karatu ya zamanto sanadiyan tsiran mu gaba ɗaya da shi da ya da mu da muka saurara. Labari ne wanda bai wuce minti 2 ba zan ba ku akan maganar duniyan ne. A cikin wannan satin aka tura mun wani makta na bidiyo gidan Alhaji Maigari. Kun san da cewa akwai ɗakin da ya yi shi da zinariya gold ce. Ɗakin, za ka gan shi a cikin bidiyo, ɗakin gaba ɗaya zinariya ne. Ƙofan narkakken zinariya ne wanda bulletproof ne kuma. Kuma a wancan lokacin ya gina a cikin 80 da années 80 ne. Kuma shugaban ƙasa ya zo ya ƙaddamar ya buɗe wannan gidan.
Ana cewa a wancan lokaci ya kashe dalan Amerika miliyan 200 akan gidan. Sai da aka yi shekara 10 ana gina wannan gidan. Yau ina yake? An ce yana da mata huɗu, yana da yara 27. Kuma shi Allah ma ya taimake shi ya ci moriyar dukiyarsa. Duk wanda ya san Mai Deribe baya Ramadan a Najeriya, hatta mai dafa masa abinci zai biya, zai ɗauki jirgi ya kwashi su gaba ɗaya su je su yi azumi a ciki.
A Saudiya.
A Saudiya. Kuma duk wanda ya san shi, in ƙarfe 12 dare ya yi, to za ka same shi a Ka'aba yana tawafi, ya yanke da raka'a biyu har gari Allah ya waye. Wannan mutane duka sun ba shi shaida akan haka. Kuma ya yi addu'a Allah ya karɓi rayuwarsa a Makka, a masa sallah a harami, kuma Allah ya karɓi addu'a. Ranar sallan idin azumi, in ban manta ba, su ne sai masa sallah.
Allahu akbar.
To wannan fa wanda shi ya samu dukiyan, kuma ƙila a zahiri dai muna gani Allah ya bashi, ko ba haka ba? Ya ci moriyar dukiyan. Amma fa sai da ya gina gidan gwal wanda a duniya a wancan lokacin yana cikin gidaje ko gurare guda 12 wanda mallakan mutum ɗaya mafi tsada a duniya gaba ɗaya. Kuma ba wani guri ne mai nisa ba, a nan Maiduguri ba, kilomita 265. Gida ne na gwal. Amma yau ina yake? Baya nan. Ya bari ya tai kuma shekara 12 yana rayuwa a cikin shekarunsa. Kusan ko Alhaji Mai Deribe ya yi kusan shekara 80. A cikin rayuwarsa gidan nan an gina shi shekara 10 ba a tsaya ba. Da aka kammala shekara 12 ya yi, kuma ya bar wa magada. To gidan duniya kenan. Allah ya ba mu lahira. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah ya tada mu a ƙarƙashin tutan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ana sanar ma mutane za a yi sallah ne a ciki saboda wajen da zai ɗauke mu. Sanarwa na biyu kuma akwai sallan roƙon ruwa. Kusan ba mu da ruwa, fari ya tinkari har kiyawa yana bushewa. Wanda duk wanda suke da gona sun san wannan abu. Dan shi yasa sarki mai martaba ya ba da umarni gobe za a yi sallar ruwa a guri biyu. Guri na farko shine masallacin Gifakura, a Masjidul Kabir ko? Babban masallaci na sarki, na ƙofar sarki. Guri na biyu kuma a nan cikin CGN, inda Sheikh Malam Salisu yake ba da sallar Idi. A nan za a yi kuma ƙarfe 8:30 ko? Yawwa, ƙarfe 8:30. Kenan kowa ya fita, kuma amma ɗazu Malam ya yi bayani ya ce kar a fito da kayan alfarma. Yawwa, gurin tuba ne ake yi, gurin nuna kaskanci ne ake yi. Ba a zuwa da gezina da kaya mai tsada a je a tsaya ana roƙon Allah. A ka samu dai irin shaddi yadi irin nawa haka. Yawwa, Allah ya taimaka.